Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kano da haka zalika wajen masana'antar Kano, labarin abin al'ajabi, abin ban dariya, wani lokacin kam har abin mamaki. Yau MDTV Hausa tana ɗauke da labarin babban jarumin masana'antar Kano, wato Ado Gwanja. Ado Gwanja mun samu labarin cewa ya rabu da matarsa a kwanakin baya, sai dai kuma rabuwa da matar tasa Maimunatu Ado Gwanja ya bar baya da ƙura. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Ta nan ne kaɗai za mu iya sake samun damar sanar da ku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Babu shakka auren Maimunatu da Ado Gwanja ya ƙawatar kuma ya ba wa masoya sha'awa sosai, inda aka yi ta masu fatan alkhairi da kuma fatan ɗorewar zaman lafiya da kuma ɗorewar zaman auren ya yi alkhairi ya kuma ƙara danƙo. Kwatsam a wata rana sai aka fara jin jita-jita cewa kishin-kishin Ado Gwanja ya rabu da Maimunatu Ado Gwanja, wato tsohuwar matarsa a yanzu, inda hakan ya bawa masoyansa mamaki kuma suke ganin al'amarin bai daidai ba. Majiyar mu ta nemi jin makasudin mutuwar auren waɗannan masoya guda biyu, amma abin ya ci tura, domin kuwa duk wanda aka tambaya sai ya ce wannan al'amari ne tsakaninsu, ba kowa ne zai sani ba, kuma ba su bayyana hakan ba. An ga Maimunatu ta cire duk wani abu da ya shafi Ado Gwanja a shafukanta na sada zumunta, musamman kuma ta caccanza sunayenta a shafukan nata. Hatta na sunan Mr. Ado Gwanja wato ta cire a cikin shafin nata, inda ta mayar da shi Fashion Beauty, wanda dama an san cewa na kasuwancinta ne kuma shafinta ne. Inda ta kuma maida shafinta na Instagram Pretty Mancho, inda take da masu binta kimanin mutum 755,000, inda ita kuma take bibiyar mutane kimanin mutum 448,000. Maimunatu Ado Gwanja ta ce ba saki uku mijin nata ya yi mata ba kamar yadda ake jita-jita kuma ake ɗorawa ba. Ta bayyana cewa dalilin rabuwarsu ƙaddara ce, wanda kuma kowa bai wuce haka ba. Wannan al'amari ta bayyana shi ne cewa ita da tsohon mijin nata har yanzu kowa yana son juna a tsakaninsu. To mu dai fatanmu a nan shine fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kyauta ya kuma kyauta ƙara faruwar wani abu makamancin wannan a cikin masana'antar Kano ɗin, kuma har wajen masana'antar Kano ɗin, kuma nuna fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ƙara karkato hankulan su duka biyun domin su sake dawowa cikin inuwar aure kamar yadda aka yi a da, a ƙara ɗorawa kuma haɗewa ta har abada, haɗewa ta mutuka raba. Kuma dama sanin kowa ne cewa waɗansu masu iya magana sukan cewa idan ganga ta cika zaƙi to babu shakka fashewa za ta yi, duba da yanayi yanda a masana'antar ta Kano ba a samu waɗanda suka nuna wa kansu so ba kamar yadda yake nunawa a bisa ma ta shiga cikin gidan auren nata da ita da Ado Gwanja ɗin, wato sukan yawan ɗaukar hotuna suna yin posting suna nunnuna wa duniya cewa su masoyan juna ne. Hatta na haihuwar wannan yarinya ɗaya da suka samu a tsakaninsu, babu shakka ita kanta sun yayyaɗa ta. To amma dai mu dai fatan mu a nan wajen ɗin shi dai Allah Subhanahu wata'ala ya sake haɗa su a cikin inuwar auren ya kuma sa ƙarshen zaman nasu bai zo ba. To nan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Idan kun ci gaba da yi mana comment da liking, ta nan ne kaɗai za ku iya ƙara ƙara mana ƙarfin gwiwa sawo muku wasu sababbin ayyukan namu masu ƙayatarwa da kuma zarar mun ɗora. MDTV Hausa tana godiya da masu tiri-tiri da ita na yau da kullum. MDTV Hausa ta kuce ku kaɗai masu sauraron mu.